Maraya na samu ina ta murna, shi lamarin Allah haka yake, dan uwa ka auna. Can sun ƙini na soyayya sun nuna, burina ya cika yau gani ga matar maraya.
Ran da na fara ganin ka, na ji ina ƙaunar ka. Soyayya ta yi nisa a zuci ba.
I can tell by the look in your eyes you've been hurting. You know I'll never let you down.
Wai gari ya aka yi aka yi faɗi?
Wallahi tsautsayi kawai, ina tafiya ina waya ban ankara ba sai ganin shi ne ya faɗo a gabana.
Waya kuma? Shi yasa fa doka ta hana mutum yana driving yana waya, saboda akwai hatsari sosai a ciki. Baka san me za a gaya maka ba a lokacin da kake waya. A rinka kiyayewa da Allah.
Tsautsayi ne ya riga ya faru, sai dai a kiyaye gaba. Amma ya jikin nashi da sauƙi ko?
An mishi alluran bacci saboda buguwan da ya a ƙirji. Amma muna sa ran insha Allah zuwa yamma dai zai farka. Kin buga waya gida kin gaya musu?
Eh, na kira Hajiyan tun ɗazu, amma yanzu zan je gida in dawo.
Okay. Ina zuwa bari in je in tafi.
Gashi ba. Babu abin da zan ce da ki da iyayenki illa in ce Allah saka muku da alkhairi. Domin kun yi ɗawainiya da ni. Ba ni da abin da zan iya saka muku da shi face addu'a.
Ni ya fi cancanta da na baka haƙuri, domin da ba da ni ba babu abin da zai kawo ka nan wurin. Ka ce ka haƙura ko zuciyata ta yi sanyi.
Wallahi baki da laifi ko kaɗan. Da a ce na duba titin kafin na tsallako, da duk haka ba za ta faru ba. Barantana haƙƙi bige ni.
A'a, bai kamata ka ɗora laifin da baka ji ba baka gani ba ka ɗora kanka. Ni ya fi cancanta lokacin da na hayo titi in duba ba kai ba. Dan Allah ni dai ka yi haƙuri. Na biyo titi ne hankali na baya jikina ga baki ɗaya.
Da tsautsayi kin. Abu, Na manta likita ya ce yana son ganin ki.
Bari in sauri in je in ji ko in ji kiran da yake. Alhamdulillah. Likita ya sallame ka, yanzu sai ka tashi ka haɗa kayanka matafi don in kai ka gidanku in ba wa iyayenka haƙuri. Na san yanzu sun damu rashin ganin ka da basu yi ba ko?
Ba shi ba. Ni ba ɗan garin nan ba ne, kuma ban san kowa a garin nan. Wannan ganin da kika yi shine shigowa ta garin nan na farko.
Yanzu ina za ka je kenan?
Wallahi ban san inda za ni ba. Ni kaina ban san wajen wanda zan je ba. Kawai na shigo maraya ne, ban san kowa ba a ƙauyenmu. Kowace yarinya na tunkara sai ta ce ba ta so na. Gaba ɗaya aka tsane ni, da ƙarshe ma abokina ya ci amanata. Yarinyar da nake so in aura, ita ya aura.
Allah sarki. Gaskiya labarinka akwai ban tausayi. Yanzu zan ɗauke ka in kai ka gidanmu. Insha Allah na san mahaifina zai taimaka maka.
Yanzu tashi ki je ki kai shi masaukin baki.
To shikenan.
Hajiya.
Na'am.
Ni fa abin da yarinyar nan ta zo da shi gaskiya ban gama gamsuwa ba. Ba zai yi kawai ta tsinci mutum a titi, ba ki san daga inda yake ba, ki san ko dan waye ba, a kawo min shi gida a ciwo in taimake shi.
Alhaji, tana nufin ka nema masa aikin yi ne shine.
Ba da karatun nan ma na zamani wanda zaka nema aikin yi da shi bai fai ba.
Alhaji, bar wannan zance. Ai ko mutum da yi karatun boko ba a wannan karnin da ake ciki, sai kaga waɗanda ba su yin ba har sun fi waɗanda suka yi ƙwazo. Burinmu dai shine mutum ya zama mai amana.
Dadi, wallahi in ya baka labarin shi sai ka tausaya masa.
Hajiya! Hajiya!
Na'am.
Ya, dan ni ba duk gaba ɗaya ban ga jakan nan ba. Kin ganta?
Wallahi Alhaji, babu inda ban burkice a ɗakin na ba, komai sai da muka yi masa ɗaiɗai. Wallahi ba mu ganta ba.
Ko da ke ma zan sa jaka a kicin.
Alhaji, babu inda ban bincike ba dai a gidan nan dai. Wallahi ko ina mun duba, Alhaji.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawwa. Ya Sadiq, an ga jakar?
Ya Alhaji, babu inda ba a duba ba. Daga ofis ina da ofis ɗinka. Da dukkan wani ofis da kake shiga na ma'aikata, babu inda ba a duba jakan nan ba a ganta ba.
Hajiya, akwai matsala. Hajiya, muna cikin tashin hankali. Rashin ganin jakan nan. Wayyo Allah na.
Allah da Allah zai kawo mana sassauci.
Hajiya, rashin
samu ka kwantar da hankalinka, Alhaji.
Kuma Alhaji, na ce bayan ka bar ofis babu wani guri da ka ɗan biya maybe ko a nan kai da ita?
Ba inda naje, ba inda naje. Ba inda. Hajiya, kin duba cikin ɗakunan nan kuwa?
Alhaji, har bayan gida sai da na duba.
Akwai matsala. Babu inda na biya.
Alhaji, ga jaka ina wankin mota, na buɗe boot kenan sai na kalle ta. Ina gashi.
Alhamdulillah. Su ne ba. Allah na gode.
Da hankalin mu ya tashi wallahi.
Kin san kuɗin amana. Abdul.
Alhaji.
Allah ya saka maka da alheri. Allah ya saka maka da alheri. Wannan alkhairin da kai mun, sannan a hankali zan saka maka shi. Buga musu waya, kuɗi sun zo.
A zuwa ma zan yi aiki. Eh, bari in je.
To, to.
Bari in je.
Kai, ikon Allah. Kai, Wallahi sai ƙoƙarin shiga kicin.
Alhaji, ka manta kicin.
Mu je.
Mu je.
To kuma sun kisa.
Oh, duk ka buka kiɗi ne.
Kin mota yana hannun.
Gashi aljihuna.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Mu tashi fa. Maryam, na'am, kina nan? Wallahi ina nan, ya gari? Alhamdulillah. Sannu, ya gari?
Sannu, Hajjaju. Me sunanta?
Maryam, ai friend ita ce sosai, is my best friend.
Hajiya Maryam. Kwana Bari in jira ki a bakin mota.
Sannu, ya gari? Lafiya ƙalau. Okay.
Okay, ina.
Maryam, gashi kuma kin zo za mu fita fa.
Gaskiya Audu ya yi kyau.
Point of correction, Maryam. Audu yake a karkara, Abdul yake a maraya.
Daman har yanzu akwai irin handsome guys ɗin nan a karkara?
Akwai su sosai in gaya miki, ai kawai ƙazanta ce na can, amma akwai kyawawa a ƙauye, sai sun zo sai kika ga sun waye, abun ba magana.
Gaskiya ne.
Mu je sai mu rage miki hanya.
Ok, tam shi kenan.
A hakika gidan ku tamkar gidanmu ne, Sadiq. Saboda sau da yawa Alhaji yana faɗa tamkar ɗa nake a gurin shi ne ma. To sai dai kamar yadda masu iya magana sukan ce, ana batun karatu a bakin malami sai kuma a ji waƙa. Wannan karan da wata magana na zo na daban a cikin zuciyarta.
Ani dakta, har yanzu ban fahimci me kake so ka ce. Na fi son kai min gwari-gwari da zan gane me kake nufi.
Na sani dama ba lallai ba ne. Wato Sadiq, maganar gaskiya iri nake nema a gidanku.
Iri? Shuka za ka yi?
Ƙwarai, shuka nake so in yi. So nake in yi shuka da zai ƙulla zumunci tsakanina da Mukashifa.
Kana nufin ka ce min neman auren Mukashifa kake?
Ƙwarai da gaske, ka gane abin da nake nufi. Auren Mukashifa nake so.
To magana ta gaskiya, Mukashifa an mata baiko. Ɗan uwanta za ta aura.
Well, to, na mata murna duk da cewa dai ba haka na so ba gaskiya. Saboda maganar gaskiya duk duniya ba macen da nake so fiye da Mukashifa. Amma tunda ya kasance haka, sai dai in mata addu'a Allah ya ba su zaman lafiya. Ni kuma Allah ya mun sauyi da mafi alkhairi.
Amin, amin. Na gode, dakta.
Sannu zuwa baiwar Allah.
Sannu zuwa, sarkin naci.
Kasuwa.
Duk sunan da kika kira ni da shi zan iya amsa saboda na san daga bakin ki ya fito. Sannan ina so ki gane, kin san shi soyayya Allah ne ya jarabce ni da son ki a cikin zuciyata. Ba wai wani abu ba ne dan na ce ina son ki.
Da za ka taimaki kanka, ka yi wa kanka adalci, da ka cire soyayya ta daga cikin zuciyarka, ko ka samu ingantacciyar rayuwa. Kaga, ka tsaya a iya matsayinka na ɗan uwana fa. To.
Kashfa, ni dai na san soyayya ki jarabta ce daga Ubangiji a cikin zuciyata. Sannan ina so in sanar da ke cewa yadda nake son ki, ko kuɗi ba na son sa. Wato ina nufin kuɗi. Kasuwa babu abin da ba zan iya yi a kan ki ba. Ko waye wallahi.
Kai fa ɗan shaye-shaye ne, ko ka manta da haka? Kuma sannan ga bibiyan mata, san ba ma mu dace da kai ba, ba ta inda muka yi kama da kai.
Saboda shaye-shaye ne kawai da bibiyan mata shi yasa ba ki so na ba. Amma idan na daina za ki so na.
Ka daina? To bari ka ji in gaya maka. Ko kana shaye-shaye, kai ko ma baka shaye-shaye, ba na son ka. Karbu da ni.
Hafiz, na lura da kai tun ɗazu, ka ƙi cin komai.
Wani abu ne yake masifar damu.
Wannan wani abu ne da ya saka tunani?
Tun lokacin da na je gidan su Mukasha. Wani za ta kalla ta ce ba ta so. Ta zaɓi wani wawa baki daji wanda tsintar shi aka yi. Wai a ta kalle ni ta kalle shi ta ce wai shi take so.
Amma Hafiz, ka bi mamaki. Har yaushe wani mutumin ƙauye zai tayar maka da hankali akan mace?
Ashe ka gani. To ai shi yasa na tamayi, ya za ka zo daga ƙauye daga can wani waje daban, na fi ka duk wani abin da ake tunani na rayuwa, wai a ce ka yake zo. Saboda dan yana shaye shayen ba a daina ne.
Akwai hanyar da za mu bi domin in wanke maka wannan damuwar daga cikin zuciyarka. Hanyar ita ce na san abin da za mu ƙulla wa Mukashifa wanda daga baya za ta yi regretting. Ai maganin shege.
Karan maguza.
Kar ka damu abokina.
A Sadiq, ga Abdul nan, abinda nake so da kai don Allah daga yau idan za ka je ofis sai ka ɗauke shi ku riƙa tafiya da shi kamfani, ka riƙa nuna masa yadda abubuwan suke shiga suke fita. Mu gani kafin kwana 2 mu ga ina ne ya kamata a ajiye shi ya ci gaba da kula da shi. Sai kuma ka yi haƙuri saboda ka san koyawa mutum abu sai mutum ya bi sannu sannu. Kai Abdul, abin da nake so da kai, ka ɗauke shi a matsayin tamkar yaya kuma ka ɗauke shi a matsayin mai gida. Koyan abu sai an bi a hankali, an yi haƙuri, ka bi shi sannu a hankali har mu ga abin da Allah zai. Ka gane ko?
To shikenan.
Allah ya haɗa kanku, Allah ya kuma ya jagora.
Ai ba damuwa, Allah ya da. Ai taimako ne, ba abin da za mu ce ma Allah sai Allah ya saka da alkhairi. Babu damuwa insha Allah.
Bari kai, ko da yake ma dai da wani abu zan baka ka kai wa Hafiz, amma ina ganin rabu da shi kawai.
Da ai taimako ne kuma hannunka ba zai ruɓe kanki kai da ba.
Ba komai. Zan baka magana.
Na gode.
Alfarmar da ke ta kwana da san rai ya daɗe. Ke ce silan ra'ayi, ke ce na baiwa alƙawarin aure.
Alfarmar ka ta kwana da san kare ya daɗe. Kai ne silan ra'ayi, kai ne na baiwa alƙawari.
Farin cikin mai zuciyata, a zuciya ya gagauta, da maki zan matata,
A to alhamdulillah, na ji daɗin wannan haɗuwar tamu gabaki ɗaya. Kuma na so a ce shi ma Hafiz yana nan. To amma duk da baya nan babu wani abu ko ma me za mu iya yi. A bisa binciken da na yi na fahimci shi Abdul mutum ne mai biyayya da kuma gwargwadon halin nuna amana. A na yi tunani ni da ita mai gidan babar taku cewar na sa shi a cikin jerin mutanen da za su riƙa kula da harkar kamfani. Abdul, ga Sadiq nan da shi da Hafizu su ne 'yan uwana na jini, kuma ba da wasu 'yan uwa da suka rage mun sama da su. To dan dai shi Hafiz din ya ke tsaya mai da hankali akan abin da aka sa shi, ya fi ba harkar shaye-shayen nan hankali. Don haka shi yasa ne tunanin idan na haɗa ku da shi Sadiq zai zama kaya taimaka masa akan sha'anin ayyukan da ake ciki. Ina fatan za ka mai da hankali kuma ka ci gaba da kasancewa akan wannan amanar da kake a kanta. Kuma mun yi shawara ni da ita mai gidan Hajiya, ran 23 ga watan gobe in Allah ya kai mu, a Sadiq za a ɗaura auren shi Abdul da ita ɗan wataka.
An gode Daddy, Allah ya saka da alkhairi.
Alhaji na gode, ba abin da zan iya cewa sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara arziki.
Ubangiji Allah ya sa alkhairi kuma Allah ya sa zaɓin nagari ne.
Haka ne. To ai kai ka ƙi motsa, kaga da ka motsa sai a yi tare gaba ɗaya. To da dai ka je Maiduguri ka ɗauko wata, amma yanzu ka canza. Ko yau can zuwa Dubai ne bai ishe ka ba, kar fa ka ɗauko mana wata balarabiyar.
Masha Allah kenan. A insha Allah dai ba wani damuwa insha Allah.
Amarya ba kya laifi, ko kin kashe ɗan masu gida. Haƙiƙa wannan rana ce ta farin ciki, ranar da ba za mu taɓa mantawa da ita ba a rayuwarmu. Wannan shine taro na biyu da ake yi wa dukkan wani ɗan adam, kuma gashi an yi shi lafiya kuma an ƙare lafiya. Ina fatan za mu yi taro na uku da ni da ke. Kin ga har zuwa aljanna Firdaus kenan. Ko kina da wani abu da zaki ce?
Babu abin da zan ce. Ni dai kawai fata na ka riƙe ni amana. Ka ga na rabu da 'yan uwana a kanka.
Zan riƙe ki amana har zuwa ƙarshen rayuwata. Ni dai fata na Mu mutu tare, mu shiga aljanna tare. Yanzu abin da ya kamata mu yi da ke shi ne mu tashi mu yi alwala, mu yi sallah, mu gode Ubangiji mahalicci da ya nuna mana wannan aure.
Salamu alaikum.
San da zuwa.
Lafiya na ga sai ɓata rai kike?
Na sha faɗa maka ba na son zamana ni kaɗai a cikin gidan nan, ba na jin daɗi. Yanzu ƙarfe nawa, sai yanzu zaka dawo gida?
Ni kaina kin san ba a san raina nake fita ina daɗewa ba.
Gaskiya kawai daga yanzu ni sai dai mu dinga tafiya ofis ɗin tare.
Me?
Eh.
Mu dinga tafiya ofis? Ta. Salon wani ya ganke min ƙwace?
Ba wani wanda zai ƙwace.
A'a, ni ban yadda ba gaskiya.
Kin saboda Allah Maryam, tafiya zaki tun daga biki baki ƙara zuwa ba, kuma yanzu ma ki zo ba ku gaisa ba ki tafi.
Wallahi na gaya miki saboda rashin lafiyan mama ne. Na so in zo amma ban samu dama ba. Yanzu ma dai kawai na zo mu gaisa ne in wuce.
Da gaskiya ba zan ji daɗi ba, kuma yanzu kin ga lokacin dawowar shi yayi. Yanzu nan zaki gan shi.
Salamu alaikum.
Kin ga.